Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Shi nake so kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan dai su Baba Lurwanu suka bi su da fatan alheri. Suka tashi suka fita. Suna mamakin wannan anguwa da gidaje nasu marasa kyau. Domin ko gidan su Falak wanda yake ginin zamani ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Hakanan suka isa Abuja lafiya, inda David ya kai Baba Yusuf gidansa wanda ya siya sabo dal. A nan suka zauna suka ci gaba da ɗaukan darasi wajen Baba Yusufu a nan cikin masallaci. David wato Al'amin da mahaifinsa wanda ake kira da Abi a yanzu suka je wa mahaifiyar David da labarin musulunci. Komai da Bamun tare sanar musu sai da suka faɗa mata, amma fir ta ƙi yadda, cewa take ƙarya ne, yaudara ne kawai. Haka dai suka yi ta fama da ita. Sannan kuma suna kan neman Falak. A haka har suka kwashe sati 2. Sannan kuma a yanzu haka David wato Al'amin yana jin Hausa kaɗan kaɗan. Domin kuwa Baba Yusufu yana koya musu. Inda Baba Yusufu ya sa Bamun tare ya ƙara turo musu wani almajirin malam, shi ma yana koya musu karatun Alƙur'ani. Sannan kuma yana jin Turanci, don ya sanya kansa a makarantar boko tun yana ƙarami. Yanzu haka har ya gama jami'a kuma yana kasuwancinsa na sai da kayan furut. Labarin Falak kuwa shiru ba su dace ba. Fatlisha kuwa ita ma ta karɓi musulunci a hannun David wato Al'amin saboda irin sanin take masa. Don haka David ya ji tausayinta ya aure ta. Aka yi musu aure irin yadda musulunci ke yi. Amma son Falak yana na a ƙasan zuciyarsa yana wahalar da shi. Kawai dai haƙuri yake yi. A yanzu Fatlisha ta koma Aisha domin sunan da ta zaɓa kenan, kuma tana zaune da David lafiya ƙalau. Momi kuwa sun yi sun yi amma ta ƙi musulunta. Ƙarshe ma cewa ta yi kowa ya addininsa. Su Baba Yusufu kuwa haka sau kwashe watanni 3 a Abuja, amma ba labarin Falak. Sun sa cigiyarta amma babu labarinta har yanzu. Don haka Baba Yusufu ya koma gida, ya bar Sani almajirin malam tare da su Al'amin. A yanzu haka sosai Al'amin da mahaifinsa suke jin Hausa. Momi kuwa ta raba gida da su, wai za su hallakar da ita. Bayan shekara 2, a yanzu yarinyan Falak wato Ummu Salma wanda ake kira da Umma ta girma abinta ta yi wayo sosai. Har ma Falak ɗin ta yaye ta. Inda yarinyan take kiran Falak da anti, take cewa anti Hauwa kuma mom. Sosai anti Hauwa take ƙaunar Falak da yarta. Duk cigiyar da ake yi na Falak a shekarun baya tana da labarinsa, amma anti Hauwa ta ja bakinta ta yi shiru domin ba ta son rabuwa da ita da yarta. A yanzu Falak ta ƙara gogewa da wayewa da kuma buɗewa, domin tunda ta haihu ta buɗe ta zama cikakkiyar mace. Domin kuwa da ta Samiha tana ba ta shawarwari sosai. Kuma yanzu Falak in ta ji za ta yi tunanin gida sai kanta ya ɗau ciwo, don haka sai ta haƙura. Dr. Samiha da Falak kuwa tuni sun san sirrin junansu, inda Samiha ta ɗauki Falak a matsayin ƙanwanta. Radiya kuwa da Falak sosai suke abota abinsu, inda a yanzu Falak take karanta law a nan Abuja, inda Anti Hauwa ta kashe makudan kuɗaɗe akan karatun nata, domin Falak tana kammalawa nan da shekara 5 za ta zama cikakkiyar barista. A yanzu haka makaranta ta tura Falak can ƙasar Ingila domin ta yi kwas na shekara 1. Don haka suka fara shirye-shirye na tafiyan Falak, inda Anti Hauwa ta kashe miliyoyin kuɗaɗe akan tafiyar tata. Inda Falak ta ɗaga a jirgi da sauran abokan tafiyar tata zuwa ƙasar Ingila, inda ta bar Baby Umma a hannun Anti Hauwa. Lafiya lau su Falak suka sauka a ƙasar Ingila, inda ta fara karatunta gadan-gadan babu kama hannun yaro. Sosai ake koyar da su akan aikin nasu na law, inda suka je kwas na shekara 1. Baby Umma kuma tana hannun Anti Hauwa tana kula da ita, domin Anti Hauwa tana son yarinyar sosai, don har sukul da Islamiyya Anti Hauwa ta saka ta bayan tafiyan su Falak. Kuma sosai yarinyar take karatunta, domin yarinyar tana da wayo sosai, tamkar ba 'yar shekara 2 ba. A ɓangaren Al'amin kuwa suna zaune lafiya da Fatlisha wato Aisha, sai dai har yanzu babu abin da ya shiga tsakaninsu, domin har yanzu akwai son Falak a ƙasan zuciyarsa. Sai dai kawai addu'a yake yi akan idan akwai aure a tsakaninsu da Falak, Allah ya sa ya gano ta a duk inda take. Aisha kuwa haƙuri kawai take da Al'amin akan hakkinta, domin kuwa tana son sa, tana so ya raɓe ta ko da sau ɗaya ne a rayuwanta, domin ita kan tana son David wato Al'amin. Saboda haka za ta ci gaba da haƙuri har Allah ya ji mata da hankalinsa.
Haka wata rana za ta ɓoye kanta, ta sha kukanta ta ƙoshi. Domin ita a yanzu ba ta da kowa sai mom. Mom kuma ta juya mata baya tun bayan karɓanta musulunci ta fita sabgarta. Gashi ta rasa wa zai bata shawara akan son take wa Al'amin. Tun da ita tun tana ƙarama mamanta ta mutu. Babanta kuwa dama bata san shi ba. Tun bayan bullan cikinta ya ce baya son cikin. Daga nan ya tattara kayansa ya bar ƙasan. Shi ne mom ta ci gaba da kula da 'yar uwar tata har ta haifi Fatlisha. Bayan nan kuma ta zo ta mutu. To bayan ta mutu ne kuma Momi ta ci gaba da riƙon Fatlisha, wanda ita kuma ta taso da son David a cikin zuciyanta. A ɓangaren Baba Malam kuwa, tun bayan tafiyansa Al'amin jikin nasa ya ƙara taɓarɓarewa, domin yanzu ko fito da shi ba a yi, domin ko magana baya iyawa. Haka su Baba Lurwano suka ci gaba da jinyarsa har wata rana Baba Malam ya buɗe baki inda yake ce musu, idan Falak ta dawo gida, duwan ta kawo a matsayin cewa shi take so a matsayin miji a ɗauka a bata shi. Sannan a ce yana gaishe ta yana mata fatan alheri. Shi ma Saifu su ce yana gaishe shi. Haka Baba Malam ya ta musu wasiya. Tuni su Baba Lurwano jikinsu ya sanyi suka yi ta ƙwalla. Haka Baba Malam ya ci gaba da musu nasiha akan su haɗe kansu su so junansu. Nan kuma jikin nasa ya ƙara rikicewa. Kafin su ɗauke shi su kai shi asibiti, tuni Baba Malam ya ce gagarinku, domin har sun yi shawara akan za su kai shi asibiti, amma lokaci ya yi. Haka nan wannan gida da anguwa suka cika da rashin babban malami irin Baba Malam. Su Inna Hansai kuwa murna kamar su yi yaya saboda rasuwan Baba Malam, don su a ganin su giwa ta faɗi dole su yi wasa. Haka nan aka gama zaman makoki har na tsawon kwana 7, sannan kowa ya watse. Aka ba su Baba Muntari da tabo na rashin mahaifinsu. Inna Hansai da Inna Hinde kuwa rashin mutunci sai wanda ya gaba. Duk abin da suka ga dama shi suke a cikin gidan, babu kuma wanda ya isa ya taka musu birki. Falak kuwa a Ingila, kwata-kwata kwanakin nan ta rasa me ke mata daɗi. Kullum sai gabanta ya rinka faɗuwa. Gashi yanzu tana iya tunanin gida. Tuni ta ji karatun ya fita a ranta. Kawai sau take ta koma gida ta ga Baba Malam. Domin kuwa ji ta yi, ba wanda take son gani a yanzu kaman Baba Malam. Amma ba ta so ta ba Anti Hauwa kunya. Da haka ta ƙudurta a ranta. Za ta haƙura ta kammala karatunta sannan ta je gida. Sai wata zuciyar ta raya mata. Kar kuma ki je ki haɗu da ya Saifu fa ya ce zai ƙwace yarinyansa. Ƙarya ne! Falak ta furta da ƙarfi. Sannan a bayyane ta ce, a'a, ba zan taɓa bashi ‘yata ba, har abada ba zan bashi ita ba, shi ma ya je can ya haifi nasa. Haka dai Falak ta yi ta sakawa da kuncewa, ƙarshe dai ta haƙura ta ci gaba da karatunta. A ɓangaren Saifu kuwa yana nan da Sadiya a can ƙasar Ghana tana juya shi son ranta. Albashi kuwa idan ya ɗauka haka zai kawo ya bata a hannunta. Sai in ta ga dama za ta ɗauka ta bashi domin ita ce mijin shi kuma macen. Amma me kwanakin nan tuni hankalin Sadiya ya tashi domin Saifu ya fara bijire mata. Don wannan watan da ya ɗauki albashinsa tun shekaran jiya ya ɗauka amma ya hana ta. Don yanzu tuni ya fara tunanin gida, ji yayi hankalinsa ya tashi, babu abin da yake so yanzu irin ya gan shi a gida. Shi yanzu Sadiyan ma haushi take bashi, gashi kuma kullum idan ya kwanta sai ya mafarkin ba malam yana masa faɗa akan ya koma gida. Sadiya ce ta shigo ɗakin Saifu domin ta yi masa magana akan ya ciro mata kuɗi na albashinsa a account. Sai ta gan shi yana zuba kayansa a cikin jakan matafiya. Ɓata rai ta ce, "Honi, me haka nake gani? Ina za ka haka kake haɗa kaya?" Wani mugun kallo Saifu ya mata sannan ya ce, "Menene haɗina da ke da zaki min wannan tambayar? Ƙasa ta zan koma." Sannan ya ci gaba da haɗa kayansa. Wani irin ihu Sadiya ta saka ta ce, "Najeriya? Ƙarya kenan, ba yanzu ba Saifu, na ce ba yanzu ba, babu inda zaka tafi, ƙarya kenan." Gaban shi ta shiga ta tare shi. Make ta yi sannan ya ɗauki duk abin da zai ɗauka, sannan ya ja hannun Sadiya. Ya shiga ɗakinta da ita ya ɗauko mayafinta ya sanya mata, sannan ya ɗauko fasfot ɗinta ya rufe ɗakin. Ya ja hannunta ya koma ɗakinsa, ya janyo jakansa ya kulle gidan. Sadiya kuwa ihu take tana cewa, "Ina za ka kai ni Saifu? Don Allah ka buɗe min ɗakina na ɗauki ajiyata." Amma ina, Saifu ya ja hannun Sadiya sun fita a gate ɗin. Ya ba mai gadi makullin tare da makullin ɗakunan ya ce masa a ba masu gidan kuɗin su. Haka Saifu ya tari mota, ya ja hannun Sadiya, tana ihu tana komai suka nufi airport. Ya ce muddin bata masa shiru ba sai ya mata mugun duka. Haka Saifu ya yi musu komai, jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Najeriya. Sadiya kuwa ta yi kuka har muryarta baya fita, saboda takaici na dukiyanta wanda Saifu bai batta ta ɗauka ba. Suna isa airport ɗin Najeriya, Saifu ya tari taxi ya ajiye su har ƙofan gida. Da gudu yara suka shiga cikin gidan suna cewa, "Ya Saifu oyoyo, ya Saifu oyoyo." Da sauri matan gidan suka fito, suna so su ga ta ina Saifu zai fito. Ai kuwa suka ga Saifu ya shigo tare da Sadiya. Abba yayan Falak yana riƙe da jakansa, inda ya buɗe ɗakin Saifu na da wanda ya sha gyara, domin kuwa gyaran da Falak ta sa aka yi, shi ma Saifu an mayar da ɗakin nasa, inda ya samartakansa fat guda. Shi kuwa ɗayan sashin wanda ya gina wa Inna Hansai tana ciki.
Sosai Saifu ya yi mamakin yadda gidan nasu ya koma, ya sha gyara, ya yi kyau haka. Nan ya tambayi Abba ina ba malam yake. Ita ko dama Sadiya tuni Inna Hinde ta ja ta sun shige ciki. Abba kuwa cewa yayi, "Ya Saifu, mu je ciki, ka huta tukuna sai na maka bayani." "A'a Abba, ba wani hutu da zan yi, don Allah ka faɗa min ina ba malam yake, shi nake so na gani da shi da matata Falak." Inna Hansai ce ta ce, "To ba malam da ya mutu, kwana ya ƙare, sai a ɗau haƙuri. Falak kuwa aika mata saki biyu, ta bi duniya ta lalace, tana can tana hauka. Saboda haka, in na ƙara jin maganar wata Falak sai na kwashe maka albarka. Daga dawowanka ba hutu ba komai sai zancen maƙiyanka?" Shi ko ya Saifu makullin mota wanda ya gani a hannun Abba ya karɓa. Rai a ɓace ya juya ya fice a cikin gidan. Motan Abba wanda yake faki a ƙofar gida ya buɗe ya shiga ya tada motar ya bar anguwar cikin ɓacin rai. Tuƙi kawai yake amma bai san inda zai je ba. A zuciyarsa kuwa tunani yake yi. Shi kam wace irin uwa ce Allah ya bashi? Wai shin da gaske ne ba malam ya rasu ko kuwa? Falak fa, me ina take nufi da Falak ta haukace? Kai, anya, anya kuwa gaskiya ne? Haka nan ya hau babban titi na barin garin. Ji yayi motar tana juyawa da shi. Tini ya nemi tunaninsa ya rasa. Ya manta ko shi waye. Shin wai a wata duniyar ne yake ma? Motar ce ta ƙwace ta yi gefen titi inda ta bugu da wani dutse a gurin. Tuni motar ta tsaya cak sai jini wanda yake kwararowa daga cikin motar. Wasu mutane ne da ke zaune a can gefen titi da kuma motoci masu wucewa suka ga wannan hatsari wanda ya faru a yanzu. A guje suka ruga suka yi wajen suna faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sannan suka je wajen motar. Mutumin da ke ciki suka fara ƙoƙarin fitarwa. Haka aka ciro ya Saifu a cikin motar wanda ko motsi baya yi tamkar macece. Da sauri wani mutum ya ce, "Ku kawo shi cikin mota ta mu je asibiti domin wannan mutumin yana cikin wani hali. Allah ma ya sa yana raye." Haka nan suka saka ya Saifu a cikin wannan mota wanda yake cikin halin mutuwa ko rayuwa. Nan dai suka nufi wani tsadadden asibiti mai zaman kansa inda ba ɓata lokaci likitocin suka rufe akan ya Saifu. Wani dakta ne ya ciro wayan ya Saifu a gaban aljihunsa wacce ta fashe, ya ba mutanen da suka kawo shi. Nan mutumin da ya kawo ya Saifu a motarsa ya shiga duba jerin kira da ya Saifu ya a wayar tasa, domin wayar tasa ba wa password. Number my lovely wife ya gani, wato Sadiya, domin lokacin da suke ƙasan Ghana asiri yana ɗawainiya da shi haka ya sanya mata. Kiran number mutumin yayi, bugu biyu aka ɗauka. Cikin sauri mutumin ya ce, "Me wannan layi ya yi hatsari, muna ta cin hospital." Kit ya katse kiran. Ihu Sadiya ta kurma ta jefar da wayar, ta yi haraban gidan a guje, inda ta samu Inna Hinde da Inna Hansai suna ta zuba tijararsu a tsakar gidan. Suna ganin ta suka yo kanta da sauri suna tambayanta, "Lafiya?" Cikin kuka Sadiya ta ce, "Inna ya Saifu, ya Saifu, Inna, Inna mijina Saifu." Ai bai jima da fita a gidan ba, saboda na masa faɗa yayi zuciya ya bar gidan. Wani abun ne? Menene? Inna, yanzu na aka kira ni da wayarsa, wai yayi hatsari suna asibiti. Wani ihu Inna Hansai ta kurma tana cewa, "Waye hatsarin? Amma dai ba Saifu ba, dan yanzu nan ya fita." Haka Inna Hansai ta ɗauko mayafinta tana kurma ihu. Sadiya ma ihun take yi tana, "Wayyo mijina, wayyo mijina." Ita ko Inna Hinde hararansu ta yi. Baba Yusufu ne ya shigo cikin gidan, da bai yi niyan bin ta kansu ba, amma sai ya tambaye su lafiya? Nan Sadiya take sanar da shi ya Saifu ne ya hatsari. Cikin tashin hankali, Baba Yusufu da ya Abba da Baba Muntari, wanda su ma shigowarsu gidan kenan, suka dugunzuma suka tafi asibiti, amma ba su samu Saifu a gurin ba. Domin Sadiya bata faɗa musu sunan asibitin ba, ta ce ta manta. Ya Abba ne ya ce su je Teaching Hospital ko yana can. Hakan kuwa aka yi, suka shiga taxi suka nufi can. Sosai hankalinsu ya tashi, domin kuwa an ma hana su ganin Saifin. Sai mutanen da suka kawo shi ne suka gani, inda suka yi ta musu godiya, bayan mutanen sun musu bayanin komai da ya faru. Haka suka wuni a asibitin amma ba su ga Saifu ba. Har yamma Baba Lirwanu da Baba Hashim suka zo asibiti, domin ya Abba ya kira su ya faɗa musu. Mangariba na yi, lokacin likitocin suka zo suka kori kowa, suka ce mutum ɗaya ne kawai zai kwana da majinyacin, domin likitocin suna kula da komai. Ya Abba ne ya ce zai kwana tare da ya Saifu, hakan kuwa aka yi. Suka bar ya Abba a falon asibitin suka koma gida ba tare da sun ga Saifun ba. Suna komawa Inna Hansai ta yi ta bala'i, wai sun tafi sun batta ba tare da sun sanar mata komai ba, saboda munafurci babu wanda ya neme ta. Saboda haka muddin wani abu ya samu ɗanta ba ta taɓa yadda ba. Haka ranan ta raba dare tana ta zuba tijara, wai mugun ido ne yayi wa ɗanta yawa shi yasa yayi hatsari. Haka washe gari da sassafe mazan gidan dukkansu suka haɗu suka koma asibitin, amma dai ba a bar su sun ga Saifu ba. Ko da suka tambayi Abba ya jikin Saifun, shi ma ce musu yayi ai ba su bar shi ya je gurinsa ba, domin sun ce yana can ɗakin hutu ne. Shi dai ya Abba a falon asibitin ya kwana.
Wani dakta ne ya zo ya ba su list ɗin magunguna wanda ake buƙata. Ya Abba ne ya karɓa, ya duba ya gani, sannan ya fice a asibitin. Zuwa can ya dawo tare da magunguna da kuma allurai. Haka suka ci gaba da zama a asibitin, ba likitan da ya ƙara waiwayar su har zuwa 12 rana. A gida kuwa, misalin ƙarfe 11:30, Inna Salamatu ta yi girkinta mai kyau, tuwon shinkafa, miyar agusi. Nan ta zuba shi a food flask mai kyau, sannan ta saka a cikin babban leda. Sannan ta ɗauko plate da serving spoon ta haɗa waje ɗaya. Domin kuwa ya Abba ya kira ta a waya akan a kawo musu abinci asibiti domin ba wanda ya karya a cikinsu. Zuwa 12, Inna Salamatu ta gama komai, ta shirya ta fito tsakar gidan tana cewa, "To, ni dai zan wuce asibiti domin gano jikin ɗana Saifu, inda wacce za ta je sai ta zo mu tafi." Karab Inna Hansai ta yi, wacce dama fitina ce ta fito da ita haraban gidan ta ce, "Don munafurci, ni da nake uwarsa ba a sanar da ni asibitin da yake ba, sai ku mayu za a sanarwa? Domin ku je ku ji daɗin ƙarasa shi? To wallahi kurwan ɗana kur ya fi ƙarfinku, dangin maita da karuwanci kawai." Inna Salamatu kuwa murmushi ta yi sanin ta ce, "Ki yi haƙuri yaya Hansai, gaskiya ba su kyauta ba rashin sanar da ke asibitin da suke. Ni ma ɗazu yaron nan ya kira ni yake sanar da ni sunan asibitin da suke, wai suna cikin hospital ne. Saboda haka ni na wuce sai kun iso." Kuka Inna Hansai ta saka tana cewa, "Ai ni ƙiri-ƙiri ake nuna min bambanci a cikin gidan nan, tun daga shi ɗana wanda na haifa ake neman a raba ni da shi." Ita dai Inna Falmata mayafinta ta ɗauka ta yi bayan Inna Salamatu, inda su Inna Hinde suka yi ta zagin su kafin su ma suka fara shirin zuwa asibitin. Ko da Inna Salamatu suka isa asibitin, nan suka tarar da hankalin mazajen nasu a tashe, domin dukkansu sai hawaye suke yi. Tuni Inna Salamatu ta ji ƙirjinta yana dukan uku uku. Da ƙyar ta iya daga kafanta ta ci gaba da tafiya. Ya Abba ne ya taso yana hawaye ya karɓi kayan hannunsu. Ita ma Inna Salamatu ta ji hawaye yana zubo mata. Sharewa ta yi tare da cewa, "Abba, ina ɗana Sefu, ya naga kuna hawaye, don Allah kar ku ce mun baya raye." "Yana raye Inna, sai dai ya Sefu yana cikin wani hali, Inna yana buƙatan addu'ar mu, domin kuwa." Sai kuma yayi shiru. "Domin kuwa mai Abba, faɗa min, faɗa min mana, me likitan ya ce akan ɗana Sefu? Wai shin a ina ne ma yayi hatsarin? Oh Allah, oh Allah, ya Allah ka taimaki ɗana Sefu, Allah ka taimaki yaron nan Sefu, Allah ka tashi kafaɗun shi, Allah ka dawo masa da cikan burinsa gida, wato a son sa Falak." Kuka sosai Inna Salamatu da Inna Falmata suke yi, ya Abba ma yana taya su. Baba Lirwanu ne ya zo ya hausu da faɗa akan cewa kukan da suke bashi da amfani. Sannan ya raka su suka ga Saifu inda suka leƙe shi ta gilas. Ai tuni Inna Salamatu ta ƙara rikicewa a asibitin har tana neman faɗuwa saboda halin da ta ga Saifu a ciki. Ana cikin haka Inna Hansai da Inna Hinde da Sadiya da kuma matar Baba Hashim da su Umma Safiya suka zo asibitin. Nan fa suka cika asibitin da kuka saboda ganin halin da Saifu yake ciki. Inda Inna Hansai ta yi ta tsine-tsine wai ba za ta yadda ba, nema kawai ake a kashe mata yaro. Haka dai ta yi ta tijara har likitocin suka zo suka kori kowa. Daga mazan har matan kora suka yi, mutum biyu kawai suka bari, wato ya Abba da Baba Yusufu. Haka ya Saifu ya shafe sati 2 a asibitin yana jinya ba tare da ya farko ba, kuma likitocin sun ce yana raye. Inna Hansai kuwa kullum sai ta tsine Baba Muntari da ahalinsa, wai su ne suka jefa mata ɗanta a cikin wannan hali. Yau ne likita ya ce musu Saifu zai farka da misalin ƙarfe 10 na safe. Don haka dukkansu hankalinsu ya tattara zuwa asibitin. Tun ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 12 sannan ya Saifu ya farko. Lokacin ya Abba da Baba Yusuf ne suke kansa. Suna ganin ya motsa suka danna ƙararrawa domin kiran likita. Da sauri likitan ya shigo. Ƙarin ruwan da ya yi wa Saifu ne ya cire tare da oxygen ɗin da yake hancinsa. A hankali ya Saifu ya buɗe idanunsa ya bi ɗakin asibitin da kallo. Likitan ne ya yi wa ya Abba nuni akan sauran mutanen su shigo. Bayan ya Abba ya shigo da su, dukkansu, Inna Hansai ne ta buɗe baki za ta yi magana. Likitan ya yi mata wani irin mugun kallo. Nan take ta haɗiye maganar nata tana hawaye. Shi ko ya Saifu sai binsa yake da ido. Likitan ne ya riƙe hannun ya Saifu ya ce, "Bawan Allah, me sunanka?" Ƙoƙarin tashi ya Saifu ya yi amma ya kasa. Ji ya yi kwata-kwata ba zai iya tashi ba. Don haka ya mayar da kansa ya kwanta yana hawaye. Maimaita tambayar likitan ya ƙara yi. Ya Saifu a hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "Sunana Falak." Falak. Likitan ya maimaita sunan. Sannan ya ce, "Ka san dukkanin wa'innan mutanen?" "A'a, ni ban san su ba. Matata Falak kawai na sani. Don Allah ka min Falak, ita nake so na gani. Please doctor, ina Falak ɗita? Na yi mata wani abu wanda ba daidai ba, ina so in bata haƙuri." Cikin kuka, Inna Hansai ta ce, "Yanzu ne Saifu, ina mahaifiyarka baka san ni ba? Ka ce sai wata banza Falak? To ba zan taɓa yadda ba. Wannan lamarin da ya samu yarona ba zan taɓa yadda ba." Ya Saifu kuwa cewa yayi, "Wace ce wannan? Ku ce ta yi shiru ta daina kuka ba kyau. Ni Falak kawai nake so a kusa da ni.
Likita, ina so in tashi in je wajen Falak amma na kasa. Don Allah ku kawo min Falak. Tab. Akwai aiki. Ni dai na san Inna Hansai ba ta taɓa yadda da wannan lamari na cewa an manta da ita ba. Za ta ce wasu ƙila asiri ne ko wani abu makamancin haka, kun dai san hali. Tunda dai kuka ga har sai ku yana cikin irin wannan halin, cikin irin wannan yanayi, Inna Hansai bata daddara ba. To fa, bana jin wannan mata abu ƙanƙani zai sa nan gaba mata daddara. Amma komai lokaci ne, mu je dai zuwa. Masu sauraro, yau za ku karatun ya zo muku a litti saboda ban fara ma karatun da wuri ba. Shi yasa jiya ma ban kawo muku ba saboda ido na gaskiya yake mun ciwo. Haka kawai na ajiye wayar WhatsApp ma duk na ajiye da komai da komai saboda in na riƙe ta sai idona yana hawaye haka yana mun zafi. Dole dai kawai na haƙura da na samu na saka magani na ɗan ji dama dama na ce to bari kawai in muku karatun tunda na ji sauƙin yanayin idon nawa. Don haka za mu tsaya a daidai wannan waje sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A nan nake cewa ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.